Idan ina magana irin wannan, wani abu ne yake zuwa mini a ƙwaƙwalwata na Fulani, wani irin ƙololuwa na arrogant suka kai a ƙasar nan, suke raban ƙasar da kuma arzikinta da kuma ƙaƙa za a ƙare da mutanen, waɗanda kuma ba a ƙare da su ba su zama bayi ko kuma marasa amfani. Abin da zai baka tausayi, Yarabawa suna kumfan baki, ai su ƴaƴaye ne. Babu ma ƙabilar da aka ragargaza a ƙasar nan kamar Yarabawa. Domin su ba san ma suna ƙarƙashin bautar Fulanin ba. Kamar mutum ne marasa lafiya guda biyu. Ɗaya yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari isan me ike damunsa ne wannan cutar, i nema mata magani. Sai i gane shine Bahaushe. Ɗayan kuma yana kwance shi yana ganin ƙalau ike, ba abin da ya dame, ciwon yana cinsa, shine Bayarabe. Hausawa su ne na farko wanda Fulani suka cutar, amma Hausawa sun sani. Hausawa abin da Fulani suka cutar da su amfani da addini. Amma Yarabawa har yanzu ba su gano irin zagon ƙasa da Fulani suke musu ba. Ku kalli man 'ya'yan Fulani ana ta aura gwamnoninku. Wa'annan gwamnonin ku je ku yi bincike, wanda ya auri 'yar gidan Ganduje, wace ce uwarsa? Ku je ku yi bincike. Ku je ku yi bincike wace ce uwarsa? A Fulani, ƙabilar da su taɓa tsammani za ta fito ta ƙalubalance su ba, ita ce ƙabilar Hausa. Yasa Fulani suka yi da zancen suna da girman kai, ba ƙabilar da ta isa ta fito ta tunkare su, kuma haka ɗin ne, ba wanda ya isa ya fito ya tunkari Fulani. Saboda me? Saboda yawan Hausawa, ana ganin anewa rogo kallon kitse. Waɗanda sauran ƙabilu suna ganin ai da Hausawa da Fulani ɗaya ne, ba za a iya tunkarar Hausa Fulani ba saboda darajar Hausawa. Bahaushe mai zaman lafiya ne, Bahaushe ba da tashin hankali. To kuma an ce ɗaya ne, to albarkacin Bahaushe Bafulatani zai abin da iga dama a ce a rabu da shi. To Hausawa, Allah ya saka muku da alheri. Fitowar da kuka yi kun 'yanta kan kun 'yanta kuma 'yan ƙasa. Ba don mun fito ba da wata ƙabila ba ta iya fitowa ta tunkari Fulani ta yi mata magana ba, suna jin tsoro. Matsoro wajibi ne. Duk wanda ya ce ba jin tsoro a duniya ƙarya yake. Amma akwai abin da kake tsoro, kuma wannan abin da kake tsoron ta ɗauro bai cancanta ka ji tsoronsa ba. Abin da kuma ya cancanta ka ji tsoron ta ɗauro ba za ka ji tsoronsa. For example, na faɗa muku ni ina tsoron jirgi. Ba abin da na tsana a duniya kamar jirgin sama. A dole nake hawansa, kuma hawan ya zama min dole. Amma kuma ba na tsoron Fulani. Kun ga a fili ku ce, "A to a jirgi ne ma ba ki ji tsoro ba, shi da zai kai ki inda kike so." To amma ina jin tsoron sa. Duk lokacin zan shiga jirgi, in kuka gani sai ku yi ka dariya. Inda kuka san 'yar ƙauye wata taɓa zuwa ma binni ko ta shiga jirgi ba, a haka nake. In kun ga na samu nutsuwa, to na sauka inda na je. Idan aka ce kamar gobe zan yi tafiya, to a yau ba ni da kwanciyar hankali saboda tsabar tsoron jirgi da nake da shi. Haka kawai ni jirgi yana bani yana min gizo, ba na so, ina tsoron sa. To amma kuma ba na tsoron wuƙar da Bafulatani zai sa a maƙogaro na yanke ni. Ba na tsoro. To 'yan ƙabilar ƙasar nan, ƙabilun ƙasar nan suna da wannan tsoron akan Fulani. Abin da bai cancanci ka ji tsoron sa ba ka ji tsoron sa, wanda ya cancanci ka ji tsoron ba ka ji. Ba sa jin tsoron sharrin Fulani ta ƙarƙashin ƙasa, amma suna jin tsoron ƙuri'u na Hausawa da Fulani suka yi iko da su a da. Matasan Hausawa, Allah ya muku albarka domin kun 'yanta kan kun 'yanta sauran ƙabilun ƙasar nan. Zaman lafiyar ƙasar nan yana hannun Allah, yana hannun Hausawa. 'Yancin ƙasar nan yana hannun Allah, yana hannun Hausawa. Ci gaban ƙasar nan yana hannun Allah, yana hannun Hausawa. Zaɓe mai inganci wanda ya cancanta a zaɓi mutum na gari yana hannun Allah, yana hannun Hausawa, domin mu ne majority. Ba na nufin mu kaɗai in muka zaɓi mutum zai zama shugaba, a'a. Duk wanda zai zama shugaban ƙasa yana buƙatar ƙuri'un Hausawa. To in muka kyautata zaɓen nagari, ba mu yadda an mana amfani da addini ba, to ƙasar nan za ta samu zaman lafiya. Kusan darajar kan, kusan value ɗinku Hausa. Kuna da mutunci, kuna da daraja a ƙasar nan. Ku ne ƙabilu da kuka fi kowace ƙabila yawa a ƙasar nan. Mu haɗa kanmu in zaɓe izo mu hana Fulani ƙuri'u. Duk inda Bafulatani yake kar mu yadda mu zaɓe shi. Idan muka yi haka, Sauran ƙabilu gaba ɗaya su ma za su yi irin tamu. To za mu shuka shugabanci na adalci. Duk wanda ya fito a ƙasar nan, ko a ƙabilar su su biyu ne, in ya fito i cancanta, yanda aka san mu da rashin ƙabilanci, mu dafa mar i zama shugaban ƙasa, i mana adalci, i raya mana ƙasar mu. Kuma insha Allah za mu kai ga wannan gacin. Amma yanzu ina zancen 'yan ta'adda ne. Abin da nake so ku gane, 'ya'yanmu na Hausawa, abin da yake faruwa a Nijar. Wannan abin da yanzu yake faruwa a Nijar, Fulani sun shirya shi tun kafin Buhari izo shugabanci. To amma Buhari da izo sai zama very smart, sai ba su haƙuri, ya ce ba za su iya abin da suke so ba sai sun kafa shugaban ƙasa wanda yake nasu ne, ba Bahaushe ba, ba Bazabarme ba, ba Buzu ba. Suka ce wa kenan? Ai wanda i cusa Bazoum i shiga siyasa ta ƙarfi da yaji, ai ba wani ba ne, Buhari ne. Kuma tun farko Fulani ne. Wanda ice Bazoum ne zai zama shugaban Najeriya, a Nijar, afwan, Nijar. Shugaban Najeriya ne. Buhari ne. Da kuɗin Najeriya aka yi kamfen. Jirgin sama akwai yanzu, akwai ni hoton jirgin sama a gurina, akwai shi da hoton Bazoum a jiki. Jirgin yana Faransa a tsaye. Na ji an ce an canja masa fenti. Mutanen nan kamar hawainiya suke, rikidewa suke yi. Buhari ya iya saya Bazoum jirgi, amma a Najeriya aka yi wasan kwaikwayo, aka ɗauko jirgin Ethiopia, aka yi mai fenti ɗin Najeriya, aka ce Nigerian Airways ne, mu ma muna da jirgi kamar sauran ƙasashen duniya. Ashe duk ƙarya ce dan a yaudare mu, dan an rena mana wayo, an mai da mu wawaye. Buhari ice wanda i cancanta i zama shugaban ƙasa a Nijar Bazoum ne. A lokacin da ana zaɓe, Bazoum ko da yaushe yana Daura a gurin Buhari. Lokacin da Buhari yake tafiya Daura ije i dawo, ko Osinbajo bai sani ba. Da gaske nake, da Allah ina so ku tambayi Osinbajo. A sati sau nawa Buhari yake tafiya Daura, amma ba wanda ya sani. Ko Osinbajo bai sani ba. Ba a Abuja suke ba, a Daura a gidan Buhari, saboda ba su yadda da kowane gini ba ko an sa musu kamera a yi rikodin ɗinsu. To kuma abin da za ku san wani ikon Allah, intelligent ɗin Najeriya, kun gani jami'an tsaron Najeriya, ina jinjina musu. Akwai, muna da ƙwaƙwalwa a ƙasar nan ta jami'an tsaro da na da da na yanzu. Muna roƙon Ubangiji ka ba su kariya. Muna buƙatar kawai a kakkaɓa Fulani, za ku yi kallo a ƙasar nan. Ƙasar nan za ta gyaru. Ni nake faɗa muku, za ta gyaru. Wannan faɗan ma tsakanin Nijar da Nijar za a daina shi. Ni nake faɗa muku, rubuta ku aji. Saboda za a samu bakin zaren. Saboda Fulanin za a ruguza su, za a rusa su, ba za a bar su su yi abin da suke so ba, domin wannan abin da yake faruwa a yanzu Fulani ne, ba waɗansu ba ne. Buhari i kawo Bazoum, Buhari i ɗaura gindi aka yi kamfen, Buhari i faɗa wa Bazoum a ce a daina haihuwa saboda ana buƙatar ƙasar, kuma a ci gaba da kashe sojojin Nijar. Da Allah ku koma baya. Akwai rana ɗaya da aka kashe sojojin Nijar, ban san iyakarsu ba. Lokacin Bazoum ne. Bazoum ya sha iban sojoji daga Nijar a je Sudan a ƙone su. Babu 'yan ƙabilarsa a ciki. Babu ƙaramuta, babu Fulani wanda aka ƙone, wanda aka kashe sojojin Nijar, ba a taɓa kashe Bafulatani ɗaya ba. Domin lokacin da za a yi kisan, za a faɗakantar da su, su yi nesa da gurin. Kai, wani sa'in da su ma ake kisa. Bazoum, Buhari ya sai makamai gagga gagga, wanda a wannan lokacin Nijar ba ta da wannan kuɗin sayan wannan makaman. Ba ta da wannan kuɗin na sayan makamai. Kar ku manta, a wani faɗa da aka yi wasu 'yan tawaye, ba na son faɗi sunan ƙabilar, gwamnatin Nijar ba ta da harsashi.
Lokacin Obasanjo, ku koma, ku da Allah ku ɗau ku je ku tambayi Obasanjo, ku ce ni na faɗa. Zai ce a'a, ina kika sani. Obasanjo, Yusuf shugaban Nijar izo gurin Obasanjo ice muna da bindigogi amma ba mu da harsashi, a taimaka mana. Motoci motoci Obasanjo i taimaka wa Nijar da harsasai aka murƙushe waɗannan 'yan tawayen. Godiya muke, Baba Obasanjo. Ba na tsammani a cikin ku waɗanda kuke mannan maganar kun san wannan labarin. Ni na san shi, ina kuma da hujja a kai. Obasanjo i taimaka wa gwamnatin Nijar. To ilaƙan Nijeriya da Nijar ilaƙa ce ba wanda isa ya raba ta. Kuma muna buƙatar irin su Obasanjo su shiga cikin al'amura, irin su TY Danjuma su shiga cikin al'amuran nan. Saboda mu san gaskiya, Fulani suke so su kunna wutar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Ba kuma wani abu bane, idan aka ci gaba, Nijar ta ci gaba da bunƙasa, Nijar ta samu ci gaba, uranium ɗinta ne, gold ɗinta ne, komai nata ne. In an ban Nijar lafiya, a shekaru 10 kawai Nijar sai ta fi Nijeriya zaman lafiya da ci gaba. Saboda me? Saboda mu a Najeriya babu shugabanni na gari, ba arziki Nijar tafi mu ba. Ba ta inda Nijar tafi Nijar arziki, Nijar tafi Najeriya arziki babu. Yawan jama'a mun fi, ma'adanai mun fi su, ruwa mun fi su, ƙasar noma mun fi su. To amma kuma shugabanci sun fi mu, adalci sun fi mu, kishin ƙasa sun fi mu, sanin darajar kansu sun fi mu, haɗin kai sun fi mu. To duk wanda fika da wannan ya fika da arziki. To ana jin tsoron Nijar kar ta ƙarfi tafi ƙarfin Fulani, domin kar ku manta ƙasar Hausa fa ta Najeriya da ƙasar Hausa ta Nijar, kar ku manta ƙasa ce guda. Shi wannan shugaban Nijar ɗin nan na yanzu, a labarin da ake ba wanda ban tabbatar ba, a Najeriya ma aka haife shi. Mutum ne wanda yake da zurfin ilimi fiye da yadda kuke tsammani. Mutum ne very intelligent, humble. In ka gan shi sai ka ce bai san komai a duniya ba. Irin waɗannan mutanen abin tsoro ne a gurin 'yan ta'adda, a gurin 'yan mulkin mallaka kamar Faransawa da Fulani. Irin waɗannan mutanen abun tsoro ne a mutanen da ba sa son ci gaban Nijar, ba sa son ci gaban Afirka, ba sa son zaman lafiya tsakanin Nijeriya da Nijar da kuma sauran maƙotan Nijar. Masu hankalin ƙasar nan nake so su shiga su ja hankalin Bola Ahmed Tinubu, kar ya yarda i zama karen farautar Fulani. Bola Ahmed Tinubu, ni har yanzu ina respect ɗinka kuma ina ƙaunar ka. Na san kana so kai aiki, amma abin da shugaban Nijar ya faɗa ya girgiza ni, domin Cani ba zai ƙarya ba. Mutum tara ike bai cika goma ba. We all made mistake. Khairal khatta'un tawwabun. Ba wanda baya kuskure. Bola Ahmed Tinubu, Allah ya rufa maka asiri, kana da kuɗi, ka zama shugaban ƙasa, to me kake so? Shekarunka sun ja, to me kake so? Kana da 'ya'ya, ka bar musu legacy mai kyau wanda za su yi alfahari da shi. Duk abin da mutum yake nema a duniya Allah ya baka. Ƙololuwa dai a ce ka yi shugabancin Najeriya. Ka yi, to me kake so? Ko iya shekara 4 kai ka sauka, ka shiga history har duniya ta tashi. Mun ji irin alherin da kake da shi, da irin duk na kusa da kai ka nemar alheri, kana kyautata musu. To ya kamata ka kalli 'yan ƙasar nan gaba ɗaya 'ya'yanka ne. Kar ka yadda Fulani su yi amfani da kai. Yanzu a social media 'ya'yan Fulani sai attacking ɗin Bola Ahmed Tinubu suke. Mu ba za mu yi attacking ɗin Bola Ahmed Tinubu ba. Mun yarda da duk abin da Cani ya faɗa. Cani ba maganarsa ko ƙwaya ɗaya tak wacce ba gaskiya ba, duka gaskiya ce. To amma ba a kan Bola Ahmed Tinubu aka fara kuskure ba. Zancen ibewa wasu Faransawa guri a Najeriya, mun sani kafin ma izo Faransawa suna nan a Sokoto, kuma waɗanda suka ɗaure Faransawa gindi ɗin nan cikin jagororin Sokoto shine Mansur Sokoto, yana da kyakkyawar ilaƙa da Faransawa.
In Mansur Sokoto ɗan halal ne a cikin uwarsa da ubansa, ya fito ya tunkare ni, zan tura mar wannan audiyon, ya fito ya ƙaryata ni a social media, ni kuma iga abin da zan yi. Ya ga abin da zan yi. Ya ga abin da zan. Ya ga abin da zan. Abin da nake so ku gane a nan, abu ɗaya nake so ku gane. A lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, Mai Dalili ya shigo nan Najeriya, a ina i zauna? A Sokoto. A gidan wa? A gidan Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Mai Dalili yana cikin 'yan ta'adda na duniya. Mai Dalili yana cikin 'yan ta'adda na duniya. A yanzu magana da nake yana Sokoto. Karan farautar Fulani a wannan Fulani ne, kuma yana tare da Faransa. Sunansa Mai Dalili. Ku je ku yi bincike waye Mai Dalili. Kuma yana kusa da gwamnati a da, duk wani sirri na gwamnatin Nijar lokacin da Faransawa suna nan, shi ike bai Fulani. Bola Ahmed Tinubu ɗin ma wallahi ba sa faɗa mar. Su yadda ma da Bola Ahmed Tinubu. Fulani fa sun yi ƙasa cikin ƙasa, daula cikin daula. Abin da fa yake faruwa yanzu, federal cikin federal, abin da yake faruwa kenan a Najeriya, ko ne ba ku sani ba. Mai Dalili, ni na san inda ike. Idan 'yan leƙen asiri ba sani ba, ni na sani. Na san a gidan da ike. Kuma na san inda ike yawo, na san da wa ike yawo, na san ina ike zuwa, na san me ike yi. A kira min Nuhu Ribadu, a sa mar wannan audio, in ɗan halal ne kai Nuhu Ribadu, ka fito ka ƙaryata ni. Yusuf Bichi, Nuhu Ribadu, Ahmad Rufa'i, Ganduje, El Rufa'i, waɗannan su biyar. Ina so su fito su ƙaryata ni a ilaƙarsu da Mai Dalili. Ba zan buɗe abin ya yi faɗi ba, a nan zan bari. Sarakuna, Sarkin Katsina, Ado Bayero, Sarkin Zaria da ya mutu, Neja, Adamawa, Kwara, da Sarkin Dutse mai mutuwa, waɗannan suna gaba-gaba a shirya wannan abin da ake. 'Yan siyasa suka karɓi duk wannan idea ɗin. Aka mai da Buhari. Kai, hatta plan ɗin a ɗauko ɗan ƙabilar Ibo musulmi a inganta musuluncinsu kamar yadda suke faɗa, a ba shi Central Mosque, a wannan lokacin aka yi. Ku ga shekaru nawa sun aikatar da abin. I told you, waɗannan mutanen suna da dogon numfashi in suna son abu. Sun san 'yan ƙabilar Ibo ba za su taɓa yadda a mulke su ba, sai suka ɗauko ɗaya daga cikin 'yan ƙabilar Ibo ɗin. Kuma ku je ku yi bincike, yawancin Ibo da suka shiga musulunci an aura musu matan Fulani. Ni Kaltum Alumbaji Tamini ce nake faɗa. Ku je ku yi bincike, yawancin Ibo da suka shiga musulunci matansu Fulani ne. Ban ce fa duk ba, yawanci na ce muku. Shi wannan da aka ba shi Central Mosque, ku je ku yi bincike, waye shi, ƙaƙa aka yi aka ririta shi, shekaru nawa aka ririta shi har aka kawo shi Central Mosque ɗin. To tun bai san za a kawo shi ba, a wannan lokacin aka ce sai an ɗauko ɗan ƙabilar Ibo. Ba fa ana nufin shi wannan specifically ba, a'a, ɗan ƙabilar Ibo a bashi kuɗi, a bashi power, a ɗauke shi ma a bashi Central Mosque. Central Mosque, abin da ya kamata a ce Hausa suke riƙe da ta, su ne majority musulmi a ƙasar nan. Babu musulmi ko ɗaya a Central Mosque. Daga baƙar mace makari, sai Bafulatani, sai shi kuma wannan ɗan Ibo ɗin. Kuma da abin da aka yi, Bahaushe, Bayarabe, Ibo. Central Mosque wanda za su riƙe ta, abin da aka yi kenan. Manya-manyan ƙabilun ƙasar nan uku, Hausawa, Yarabawa, Ibo. Domin tun wannan lokacin akwai Ibo musulmi, amma kuma very few, minority ne sosai. Yanzu ma minority ɗin ne, amma yanzu suna da yawa, kuma ana ta musuluntar da Ibo. Ana ta musuluntar da Ibo, ana ba su kuɗi, ana aura musu 'ya'yan Fulani, waɗansu ma a ɓoye. Ina so ku kula, Da ɗan gari kan ci gari. Kar ku amince da mai ɗaukar asiri ɓangare biyu, i kawo muku asirin ƙabila ko kuma ku aike shi i kawo muku asiri. To yanda kai kawo muku asirin wata, shi ma zai ɗauna ku i kai. Ina so zan dakata a nan. Mai dalili da waɗanda na ambaci suna da kuma wannan zubar da jini da ake, da kuma a yanzu wanda su Fulani sun yadda sun amince Faransa su zauna a gurinsu. Fulani sun yadda sun amince Faransawa su zauna a gurinsu. To, wani abubuwan sai kana yi kana saka hujja da dalili. Zan ɗora muku Mansur Sokoto ku ji abin da ice. Saboda irin wannan magana in ba ɗora hujja ba, ba ta tafi ba. Kowa ya ji abin da ya faɗa, amma ina so ne warwara ne. Ina so na yi warwara. Ku dakata.
Har yana ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kuɗi daga Faransa domin Faransa ta kafa sansani a cikin Najeriya, a jihohin Sokoto da Kebbi da wani yanki na Borno, wai don a dagula lissafin Nijar ko don a kai mata hari.
Kun ga a nan abin da shugaban Nijar ice, Kebbi, Sokoto, Zamfara, amma ya kawar da Kebbi ɗin ya ce Borno. Me isa? Yana so i kawar da hankalinku ta nan. Wannan da kuka gan shi, wannan shi ne babban amini na Faransawa wanda suke zama tare, suke cin abinci, suke shan giya. Wannan da kuka ga, in kuna neman ɗan giya mai shan giya, in kuka samu Mansur Sokoto sai ku shafa fatiha ku tashi. Kuma 'yan matan Faransawa masu mama a tsaye ake kamar ake amfani da su. Mansur Sokoto in yi musu fito itankara.
Gwamnatin Najeriya da sauri ta fito ta musanta wannan zargi, amma in muka lura, wanda ke bibiyar social media ya lura talakawa da yawa sun yarda da wannan magana.
To kun ga ba sa so al'umma su yarda da wannan magana. Wannan magana kuma gaskiya ce. Shugaban Nijar abin da ya faɗa babu ƙarya a ciki. To kun ga a nan Mansur Sokoto yana so i kare interest ɗinsu na Fulani, amma za su yi amfani da Bola Ahmed Tinubu. Yanzu wanda iji ya fito sai a kamar Bola Ahmed Tinubu ike bai kariya. Ba Bola Ahmed Tinubu ike bai kariya ba, Faransawa ike bai kariya. Ku biyo na hankali.
Har sun shiga tsinuwa da la'anta shugaba Tinubu. A can Nijar kuma na ga wani clip yau da safe wanda ya nuna jiya sun yi wani gangami mai yawa, sun je majalisar dokokinsu suna tsine ma shugaban Najeriya.
Kar ku manta, lokacin da aka yi juyin mulki, waɗannan 'yan social media na Fulani ba irin tunzura Tinubu a yaƙi ba, a je a yaƙi Cani a dawo da Bazoum. To gangamin da suka yi ana zagin shugaban ƙasa ne ya ɓata man rai? Ko ku a'a, 'yan social media mu da muke ce mun yadda da maganar Cani yake ɓata man rai? Yauhe suka ƙaunaci Bola Ahmed Tinubu ɗin? Ji ina su ne suke cewa ba za a ƙara yin, ba zai ƙara cin takara ba, ba su yadda ba, he nasu daga arewa ya fito. Yanzu Bola Ahmed Tinubu ya zama nasu? Ku biyo ni a hankali.
Jama'a, wannan lamari in mun ɗauke shi da wasa, wallahi yana da matsala. Abin da nake so in ce, abu na farko, wajibi ne a yi bincike kamar yadda Allah ta'ala ya umarni a suratul Hujurat. Irin wannan magana in ta taso yana da kyau a yi bincike.
Wanda aka kama sarkin Gobir, aka wulaƙanta shi, aka ƙasƙanta shi, ya fito a ƙasƙance a wulaƙance da kaca a ƙafarsa, bai taɓa ce a bincike ba, sai akan zancen an ce akwai Faransawa a Sokoto, shine ike so a bincike. To waye zai binciken? Balakure? Waye zai yi?
Mu dai ba mu hana ƙasar mu ce hulɗa da kowace ƙasa ba in tana ganin hulɗar za ta amfane mu.
To da kyau, wannan nake so ku fahimta. Shi Bola Ahmed Tinubu suna using ɗinsa ne. Su ba su hana ƙasar su ta alaƙa da kowace ƙasa ba in dai ƙasar za ta amfane su. Faransa me za ta amfanar da Yarabawa ko Ibo ko Hausa ko 'yan Middle Belt? A'a, Fulani za ta amfanar.
Na faɗa muku, wani sa'in Fulani suna faɗa mana gaskiya, amma mu ne ba ma gani. Ba ma gani, ba ma ji, ba ma sa ƙwaƙwalwarmu mu fahimci abin da suke faɗa waɗannan mutanen. Kamar yara muke zama in suka yi magana, ni ban sa abin sa kamar da aka yi mana allurar bacci, ba ma fahimtar su. Kun ji dai abin da ya faɗa. Tsayan ɗan da muku da shi baya kaɗan ku ji.
Irin wannan magana in ta taso, yana da kyau a yi bincike. Wani ba mu hana ƙasar mu ce hulɗa da kowace ƙasa ba in tana ganin hulɗar za ta amfane mu. Kuma ba shi yiwuwa don Nijar ta yanke hulɗa da Faransa a ce mu ma Najeriya wajibi ne mu yanke hulɗa da su.
To da kyau. Don ku san su waye suka kawo Faransawa, ku hutar da kanku, ku daina wani bincike. Zan ci gaba da warwara domin na fara kenan. Ina tsammanin abin da yake faruwa a Nijar akwai abin da zan ɓaro a ƙasar nan wanda Fulani wallahi ba sani na san ba san na sani ba. Wallahi ko gwamnatin ƙasar nan bata san na sani ba, ko gwamnatin Nijar bata san na sani ba. Amma in na ga abin ya ci gaba, zan fara fito da shi. Al'ummar Najeriya, al'ummar Nijar, ku sani da Najeriya da Nijar, da Najeriya da Nijar aka haɗa mu gaba, to Fulani ne za su amfana. Su ne suke so bayan sun kashe mu kuma mu kashe kanmu. Kar ku manta, sun fuskanci Fulani a yanzu ba za a yi faɗan addini tsakanin Musulmi da Kiristoci ba. Arna kafirai da suke kira, Musulmi suka taso suke ce bisu yadda a kiran 'yan uwansu arna kafirai ba. Arnan tsakiyar Najeriya da ake atakin dare da rana da cin mutuncin addinin su dare da rana, Musulmi ne suka fito suka ce bisu yadda ba. Tunda muka fara gwagwarmayar nan, ku faɗa min yaushe aka yi faɗan addini. To ku sani, duk faɗan da ake haɗawa a ƙasar nan ake zubar da jini, Fulani ne su suke haɗa wannan faɗan. To yanzu wannan faɗan mu Musulmi mun taso, kuma mu Hausawa mun taso, mu ne majority a ƙabilar, mu ne majority a addinin Musuluncin, kuma mu muka ce ba za a yi faɗan ba. Da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu za mu zauna tare mu darajanta junanmu, kowa ya addininsa. Kar ku ɗauka wannan abin yi wa Fulani daɗi. Ba Fulatani duk inda yake, idan ba a faɗa ana zubar da jini, to ba zai iya shugabanci ba. Ba Fulatani in bai ci da addini ba, ba zai iya shugabanci ba. Don haka sun rasa komai a gurin Hausawa Musulmi. Yanzu babu wani malami ƙwaya ɗaya tak da ike da iko i magana Bahaushe iji shi. To tunda Bahaushe ya bijire, to dole a ƙirƙiro faɗa da ƴan uwansa don a zubar da jini. Bisan ba Fulani yanzu ba za a yi yaƙi ba. Yaƙi a cikin gida tsakanin Hausa da Fulani za a yi shi. Yaƙi a cikin gida tsakanin Fulani sauran ƙabilun ƙasar nan za mu yi, za mu kore ku. Fulani za mu kore ku, ku rubuta ku ajiye, ƙasar nan sai ta gagare ku. Faransa kuma za ta fice. Bi iznillah.